Tausayi wajen ta'aziyya. Ka san kullum muna yabansa akan ƙoƙarin ta'aziyya da dubiya a asibiti, wanda kowa ya sani mai girma Abdullahi Umar Ganduje a cikin tarihinsa da zaka bayyana manya-manya guda uku, sai ka faɗi tubar da maguzawa, sai ka faɗi yawan ta'aziyya da dubiya a asibiti, sai ka faɗi ƙoƙarinsa na gina masallatan juma'a da manya-manyan abubuwa na alkhairi irin wannan.
Shi yasa aka gagara kai shi ƙasa kenan.
Shi yasa ai ba zai je ƙasa ba, wannan dafa'i ne Kabiru, ka riƙe wannan in dai za ka yi ƙoƙari kullum gari ya waye. Ka san ana zaune da manzon Allah da sahabbai, sai manzon Allah ya tambaye sahabbai yau wa je dubiya asibiti, ai wa je duba mara lafiya, sai Abubakar ya ce naje. Yau wa je ta'aziyya wato suturar wani a cikin bayan Allah, Abubakar ya ce naje. Yau wane ne yi kyauta ga mabukata ko sadaka, Abubakar ya ce da Allah annabi ya dinga tambaya duk abubuwan nan da ake so kullum gari ya waye dan adam yi, sai sayyidina Abubakar duk yayi su.
To
manzon Allah ya ce na annabi kai ne na annabi na gaskiya, kai ne bawan Allah na gaskiya. Ce duk Allah ya alƙawari duk wanda yi wannan a rana to an gina mar gida a gidan aljanna, wadda zaka ga shi kullum ta Allah Abdullahi Umar Ganduje aikinsa kenan.
Ka san ta dole Islam wal muslimin nan da ba a baka ba ne.
Eh, in dai bai je wannan ba zaka je ya je wannan.
Da azumin nan har yanzu yana yi ko tun da ba gwamna ya daina?
Duk Litinin yana azumi, duk ranar Alhamis yana azumi. To ai ba zai faɗi ba.
Ni dai ba zan iya wannan azumi dai sati ba fa.
Kabiru ka kiyaye faɗa da mumuni. Duk bawan Allah mai tsoron Allah wanda yake son Annabi Muhammad kar ka yi rigima da shi.
Gaskiya ne.
In dai ka tafi rigima da wannan to ka taɓo Ubangiji ko ba zai ƙyale ka ba. A yau ɗin nan mutanen nan da suka mutu a Jigawa wanda suka gaba da ibtila'in nan na man fetur, wallahi Kabiru gida gida Ganduje ya dinga bi.
Gida gida.
Gida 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 Ganduje ya dinga bi.
Wai a matsayin sa na shugaban jam'iyya da girman matsayin nan.
Matsayin sa na shugaban jam'iyya na Najeriya, gwamnati mai ci, ba shugaban jam'iyya ma na kama kama ba. Ya za a biya ofis, ya za a biya waye ba. Mai gwamnati Ganduje mai gwamnati ya zaga ya duba marasa lafiya, ya ba su haƙuri, ya yi musu addu'a, suka yi masa addu'a, ya bi gidajen wanda suka mutu nan, ya koka, ya yi ta'aziyya, ya ba su haƙuri, suka ba shi haƙuri, ya yi musu addu'a, suka yi masa addu'a. Kabiru ya kewaya ya samu shugabannin gurin da sarakunan gurin, ya yi musu ta'aziyya, ya yi musu jaje, ya yi musu addu'a, suka yi masa addu'a. Kabiru, abin da ya sa muke faɗar wannan abubuwan saboda matasa su koyi irin wannan abubuwa. In dai kana so ka fi ƙarfin mukiyi to ka kula da bayan Allah. In dai kana so ka gagari mukiyi to a same ka kullum ta Allah kana ƙoƙari wajen kyautata al'umma da sa su farin ciki da taya su kuka. In abin bakin ciki ya same su ka taya su bakin ciki, in abin farin ciki ya same su ka taya su farin ciki. Ai kaga shugabannin nan da suka dinga kai kara akan Ganduje ya sauka, su ne suke da iko, su ne suke da waye. Wani babba a Najeriya ya fito ya ce to ai wannan jam'iyyar yanzu abin da take buƙata mutum mai jin kai, mutum mai juriya, mutum mai gwagwarmaya wanda zai bi jama'a in ana rigima ya sulhunta, idan ya tadda mara lafiya ya duba shi. Asali ita jam'iyya ta irin wannan mutanen shi. Jam'iyya ba ta buƙatar mutum mai girman kai, jam'iyya ba ta buƙatar shugabancin jam'iyya ba a son mutum mai wulakanci, ba a son mutum mai izgilanci, shugabancin jam'iyya ba a son mutum mai tsananin rowa, sannan ba a son mutum mara daidaita kan al'umma su, wato mai raba kan al'umma a duniya, mai rarraba kan jama'a.
Aka ce jam'iyya ita ce uwan kowa, ya dai a kawo a bata.
Yawwa, to ai ita uwar jam'iyya a kawo a bata wani abu ne daban, amma asalin uwar jam'iyya da nata da naka dukkan na jama'a ne, domin su jama'a su ake wa mulki, su ake wa shugabanci. Yadda ita so ɗin nan ya zo ya zaga gida gida ita aziyar nan a duk APC kan ka samu dattijo mai shekaru irin nasa wannan zai haƙura ya sai da rayuwarsa, ya mika kafarsa can, ya taka kafarsa can, ya je gidan wancan ya koka wancan. A dai wadata da take mutane suke jin kansu da girman kansu, kafin ka samu Ganduje ya za a APC ya ka wahala babu kamar sa. To wannan al'amari ne wadda
Menene ya burge ka da zuwa Jigawan nasa?
Ai abin da ya burge ni wato ai ka ji kan Allah, Allah ya ce ka ji kan wanda ya ji kansu kuma ka yi ta'aziyya ga wanda suka rasa ƴan uwansu. Babban lada na gaya maka kafin mu fara maganar nan sai da dai misali da annabi Muhammadu da Abubakar ko? To ai da dan kara ko tarihi duk aikin da mutum zai yi a duniya ai bai kai girman wannan ba, tunda annabi ya ce wa i kaza yau aka ce Abubakar ne, waye duba mara lafiya aka ce Abubakar ne, waye je suturar aka suturar wasu da bayan Allah da aka ce Abubakar ya ce ni ne, waye taimaki gajiyayye Abubakar ya ce ni ne. To ai waɗannan abubuwan da nake lissafo maka na lissafo maka ne dan ka yadda mukiyin Ganduje ma yadda masoyin Ganduje ma yadda ko ma kar kowa yadda cewa yau Ganduje ya aikata abu irin wanda Abubakar yake aikatawa a rana. Menene yafi wannan girma?
Har manzon Allah ya albishir ya ce an gina ma gida a gidan aljanna. Wanda i wannan a waye gari, i wannan da safe aka samu yayi wannan a waye gari a cikin garin musulmi, yana da gida a gidan aljanna. To yanzu kaga in na buɗe baki na ce an gina Ganduje gida a gidan aljanna yau, na yi ƙarya ne?
A kana nufin an gina mai gidan kenan yau?
Ba koyi ne da faɗar annabi ba? Magana annabi akwai wasa a ciki?
Ko yayi ne dan a faɗa shi?
To ai al'amarin Allah, idan mutum yayi dan a faɗa ko yayi dan Allah, ka daina maganar kai zaka zargi cewa yayi dan a faɗa ne, kamar abin da kake so ka ce riya ko? To kowa ba yi mana.
To
ai mutanen nan suna kallo suna ji, manyan mutanen a Najeriya za a irin wannan din ba su taka sun je ba. To da wannan ije dan a faɗa da wannan kwata-kwata baya zuwa, me kake so ka ce anan? Kuma ka ga zato kai na riya. To shi ba riya yake ba, yayi ne dan Allah. Lokacin da ya fara gina masallatai ya zama gwamna, lokacin da yake tubar da maguza da kungiyarsa ta wannan ɓangaren da ake cewa Ganduje empowerment din Ganduje, ya zama gwamna.
Ba ka jin abin da yan adawa suka ce wata gidauniya ya buɗe shi ma yake samo taimako daga hannun Larabawa?
Ko kowa ma ya buɗe mana, kai ma ka buɗe mai yanzu, ko ni in buɗe, mu dinga zuwa Larabawan su bamu. Ba sai Larabawan sun saka za su baka ba. Ko bai baka a duniyar nan ai da shi da wannan wannan ƙungiyar yake taimakon mutane, da wannan kuma baya taimakon mutanen, wanne zaka ɗauka a ciki? Ka bari mu faɗa alkhairin Ganduje dan matasa su koya.
Madugu yana da irin wannan tsarin?
Kowa yana da wannan tsarin, in ya cika mumuni zai iya aikata wannan tsarin. Amma shi Ganduje muna yaba masa akan irin wannan gwagwarmaya da kuma abin da ya aikata a ranar yau. Yanzu ɗin nan da kake ji ina maka magana, a yanzu ɗin nan ya koma Abuja, kuma yana da za Abuja bai zauna ba, ita fitaro shugaban kasa. Tun abu shugaban kasa kan ya taso yake taimar waya, maza ka zo, ga nan ga nan ga nan, yanzu ina iya fa.
Aka ce shugaban kasa yana kwance magashiyar rai a hannun Allah, ina ta gani a social media.
To ya ma sauka tangaran, Ganduje ya taro shi, shugaban jam'iyya Ganduje ya taro shi, kuma ya raka shi har Bila, ya kai shi har ofishinsa. Sun zauna sun tattauna, gaisuwa ta girmamawa da matsalolin Najeriya da inda aka sa gaba da yadda kuma za a dora akan ayyuka masu kyau a nan ƙasa tamu mai albarka. Saboda haka muna bangajiya ga mai girma Abdullahi Umar Ganduje na zuwansa Jigawa, muna masa bangajiya da taro shugaban ƙasa da yayi, muna gode masa da shi da mudiyansa, wato irin su Cin Osutan Muhammadu Garba, wanda suke ta ƙoƙari akan su ga sun gyara wannan al'amari na siyasar Najeriya, da kuma irin yadda baya zama baya tsuguna hutawa akan gwagwarmayar aikin jama'a da aikin jam'iyya. Abdullahi Umar Ganduje muna yaba masa akan wannan. Kabiru, muna jin daɗi da irin wannan abu da yake na farin ciki. Allah ya saka Ganduje da alkhairi, Allah ya ƙara Ganduje lafiya. Shugaban ƙasa ya dawo lafiya, muna addu'a, muna kuma sanar da 'yan Najeriya cewa Abdullahi Umar Ganduje ya taro shi lafiya lau, kuma wannan abun farin ciki ne. Abin da yake gaban mu shine a zo a kula da matsalar man fetur, a zo a duba matsalar Najeriya, tsadar kaya, a duba tsadar rayuwa. Allah ka taimaki shugabannin mu, Allah ka taimaki Najeriya, Allah ka gyara mana ƙasar mu, ka tabbatar mana da tsaro a ƙasar mu, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Kabiru, muna gaya mutane wannan ne saboda masoya Ganduje, saboda irin aikin da Ganduje yake, babu zaune babu tsaye. Wai wannan ne ba ake cewa wai a karɓe wannan aikin. Me wannan aikin bai huta ba, ba dare ba rana, shi ake cewa wai a karɓe. To an karɓe ba bacci zai bai huta. Kabiru, shi Ganduje ba neman kuɗin tuwo yake ba, ba neman kuɗin masara yake ba, ba ni kan ya zama gwamna attajiri ne, ba ya zama gwamna ne dan ya samu kuɗi ba, ba kuma ya zama shugaban jam'iyya ne dan a dinga bashi kuɗi ba. Dole ka taya shi farin ciki, kai ma farin ciki, ka ga taya shi murna, kuma ka gaya masoyansa ga alkhairin da yake tattare da shi, saboda su ma su kwana cikin farin ciki kuma su gode Allah da nima da Allah ya masa, da Allah ya ba mu Abdullahi Umar Ganduje shugaban jam'iyya a ƙasar mu. Wannan jam'iyya ta APC, Allah ka mana ɗauki, ka mana gyare-gyare ga shugabannin mu. Allah ka sa ƙasar mu ta koma ƙasa kamar da ko ta fida cikin alkhairi da farin ciki, albarkacin.
Ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar like. Muna godiya da irin gudunmuwa da kuke bamu a koda yaushe.